Sai wani mutum ya mar tambaya, ya Rasulullah, ayyul jihadi afdalu? Ya Rasulullah, cikin nau'ukan jihadi wani jihadi yafi daraja? Manzon Allah bai bashi amsa ba, sakata anhu. Thumma sa'alahu inda al-wusta. Annabi ya matsa wurin jifa na gaba, shine na tsakiya. Ya sake zuwa, fa qala misla zalika, ya sake ga ma annabi irin wannan tambaya. Manzon Allah bai bashi amsa ba. Falamma rama jamratal Aqaba, lokacin da annabi yayi jifa na ƙarshe, sai manzon Allah ya ce, aina sa'il, ina mai tambaya? Sai ya ce gani. Sai ya ce, kana tambayan daga nau'ukan jihadi wanda ya fi girma? Ce eh, kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. A faɗi kalmar gaskiya a gaban fanɗararren shugaba. To wannan jihadin ya fi kowa. Ai kaga ba a ce a zara makami a gaban fanɗararren shugaba ba, kwananka ya ƙare in ka zaro makami, saboda ya fi ka ƙarfi. Mai annabi ya ce? Kalimatu haqqin, kalmar gaskiya a gaban fanɗararren shugaba. Akwai riwaya da ke cewa inna min a'zamil jihadi kalimata adlin inda sultanin ja'irin. To hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 491, da Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo wannan, sai ya ce kana lirrusul salawatullahi alaihim wa salamuhu min dhalika al-hadd al-awfar. Don haka tunda jihadin da yafi girma shine jihadin baki, magana, jihadi na da'awa. Don haka yasa babu wanda ke da rabo a wannan sashi fiye da manzannin Allah. Idan aka tara manzanni fa, kana li nabiyyina salawatullahi wa salamuhu alaihi min dalika akmalul jihadi wa atammu. In ka tara manzannin, babu wanda ya fi samun kamala na jihadi kamar annabi Muhammad. Don haka yasa in ka dubi hadisan manzon Allah, zaka ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu nau'ukan jihadi da matsayinsu. Wannan shine abu na farko. To zaka ga mutane suna kuskure, sun ɗauka kamar jihadi na jiki shine jihadi mafi daraja, alhali kuma ba shi ba ne. Jihadi mafi daraja shine jihadi na da'awa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da matakansa, wanda ya zo ta hadisai daban-daban, domin jihadi yana kasancewa ala arba'i maratib, martabobi guda huɗu ne, wanda duka sun inganta daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Ibn Qayyim Jawziya yayi magana akan su, ba shi kadai ba, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Lil jihadi arba'u maratib, jihadi yana da matakai guda huɗu. Na ɗaya bil qalbi. Na farko, jihadi na farko shine ka yaƙi zuciyarka kai kanka, saboda idan ma baka yaƙi zuciyarka ba, to ya za a yi ka yaƙi na wani? Matakin farko kenan. Na biyu bil lisan, shine jihadi da harshe. Yaya ake jihadi da harshe? At-ta'lim fil masjid, karantarwa a masallaci, karantarwa a zauruka, karantarwa a masallatai, karantarwa a makarantu, da fita da'awa zuwa ƙauyuka ko fursuna, misali a tafi yin da'awa. Duk wata da'awa da za a yi da baki tana matakin jihadi na biyu. Kaga kenan ba a kai ma na jiki ba, sai na uku. Na ukun su ma ba jikin ba ne. Wanne ne matakin jihadi na uku? Shine na dukiya. Shine ya yi amfani da dukiya wajen gina masallatan, gina makarantu, yaɗa ilimin. Na ƙarshe shine jihadi da jiki. Shine fa na ƙarshe, ya kamata mu gane. Jihadul kuffar akhassu bil yadi, wanda sai da aka kai makura sannan aka isa ga jihadi, sannan aka kai ga wato jihadi na jiki. Amma matakin farko ka yaƙi zuciyarka, na biyu ka yi jihadi da harshenka, na uku sannan aka yi ga jihadi da dukiya, na huɗu fa sannan aka yi ga jihadi da jiki. Waɗannan matakai gaba ɗaya sun inganta daga manzon Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in ka dubi rayuwar manzon Allah, haka annabi ya ɗora sahabbansa, kuma babu shakka haka ne. Misali a nan, annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masahabbai, al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati Allah.
Kaga wannan hadisin manzon Allah ne. Almujahidu, wane ne mai jihadi? Matakin farko sai manzon Allah ya ce wanda ya yaƙi ransa, ya yaƙi ransa, ya iya tsayawa akan biyayya ga Allah da manzonsa. Saboda sai ka yaƙi zuciyarka kafin zaka iya bin Allah, kafin zaka iya bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ya ce wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Waye mai hijira? Shine wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana shi. Akwai hadisin Abdullah bin Umar, manzon Allah ya ce afdalul mu'minina islaman, wanda ya fi kuɓuta, wanda addininsa ya fi daraja daga cikin musulmai shine man salimal muslimuna min lisanihi, mutumin da musulmai sun kuɓuta daga harshensa wa yadihi da hannunsa. Musulmai suna zaman lafiya da kai, kaga ka yaki zuciyarka kenan. Domin baka yaki zuciyarka ba, ba za ka zauna lafiya da mutane ba. Idan hulɗa kake da mutane na dukiya sai ka cuce su. Idan kaga wata ‘yar dama na zalunci sai ka yi amfani da ita. Amma in mutum ya yaƙi ransa, to duk inda yake zai ji tsoron Allah. Saboda haka ba zai ci amanar musulmai ta dukiyarsu ba, ba zai ci amanar musulmai ta iyalansu ba, ba zai ci amanar musulmai ta mutuncinsu ba.